إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 18 ga watan shaharullahi Muharram shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 4 ga watan 7 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hadayiqul Mawaddati war Rahma min hadayin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma zauja. Sannan muna cikin babi na 10 ko da ya ce mana sunanun mutanawwi'a fi husnul ishra. Bari zai mana bayanin sunnoni ne, an gane, daban-daban wajen kyakkyawar mu'amala da matarka. Akwai wasu ɗabi'o'i da Annabi ya nuna mana, akwai wasu sunnoni da Annabi ya nuna mana, an gane ko, na me daban-daban kuma nau'o'i da yawa daban-daban na kyautatawa da kyautata zamantakewa ga matarka. To shine mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku, za mu tashi na huɗu yau ko? Shine musharakatu zawjatai a farahaha wa ahzanaha. Haka ne ko? Nan muka tsaya ko? Eh, shine sunna ta huɗu. Yayi mana, ya jejjero mana a babi na 10 nan, wannan shine na ƙarshe, musharakatu zawjati a farahaha wa ahzanaha. Yana daga kyakkyawar mu'amala ga iyalinka, an gane, sharing, ka kyauka, ka yi tarayya da matarka wajen farin cikinta da bakin cikinta. Ka yi tarayya da matarka, ku yi sharing ɗin farin ciki, ku rinka sharing ɗin bakin ciki. Ina fata an gane, shine musharaka. Ka yi tarayya da ita yayin da take cikin farin ciki, ka nuna mata kai ma kana farin ciki. Ka yi tarayya da ita yayin da take cikin bakin ciki, shine a hazana. A farah farin ciki, a hazana bakin ciki. Almawaddatul haqiqiyyatu, malai ya ce kaga ƙauna ta haƙiƙa, la tazaharu, ba ta bayyana fi auqatir raha'i, a lokacin wadata da mutsakawa da jin daɗi, wahada kawai. Wai a ce sai a nan take bayyana, ba so ne na gaske ba. In dai ƙauna ta gaskiya ce, ta haƙiƙa ce, ba wai sai a lokacin wadata take bayyana ba, a'a, bal fi musharakatil afrahi wal atrahi ma'an. In dai soyayya ce ta gaskiya, ƙauna ta gaskiya, to tana cikin tarayya da farin ciki da bakin ciki a haɗe. Ba kawai wai sai a yayin farin ciki zaka nuna kana farin ciki, ka dafa mata, ku yi sharing ba, amma zamanin bakin ciki kuma ba kai a ciki. Wannan ba ƙauna ce ta gaskiya ba, ba ƙauna ce ta haƙiƙa ba. Ƙauna ta haƙiƙa za ka yi tarayya da ita wajen farin cikinta, za ka yi tarayya da ita wajen bakin cikinta. Shine al'atarah, al'afarah farin ciki, al'atarah kishiyar farin ciki, bakin ciki kenan. Fazzaujatu, kaga matarka, sharikatul umri, ita ce abokiyar rayuwarka fa, ita ce abokiyar fa zamantakewar rayuwarka. Tantazuru min zawjiha, kullun tana saurare daga mai gidanta, an yakuna qariban min qalbiha, ya zama yana kusa da zuciyarta, fi lahazatis sururi, a yayin farin ciki, kama fi lahazatil alami, kamar yadda yake tare da ita a yayin bakin ciki, a yayin da ta shiga wani raɗaɗi, wani abu mai damuwa na damuwa da yake damunta. Yadda a yayin damuwa, a yayin farin ciki ta kasance tare da ita, to a yayin bakin ciki ma za ka kasance tare da ita. Malam, an gane, mace tana buƙatar haka ga mai gidanta, tana sa ran za ta samu haka wajen mai gidanta. Qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, min nafsin wahidatin, daga lumfashi ya ƙwaya ɗaya, waja'ala minha zawjaha, ya sanya ainihin matarsa daga wannan lumfashiyar, liyaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa a wajenta. Kaga kenan daman ashe da kai da matarka da abu ɗaya ne, dan daga jikinka aka samar da ita, an gane, kuma aka samar da ita dan mai, dan kai ka samu nutsuwa, ita ma kuma ta samu nutsuwa.
Shine inda ƙarshe yake cewa wa waja'ala bainahuma mawaddatan wa rahama wa sakanu. Malam ya ce ka gani zuwa la yatimmu, bata cika, illa idza ahassat zawjatu, sai yayin da ita matar take ji a ranta, anna zawjaha, cewa mai gidanta, mijinta, ya ishi ma'aha ma'asharaha, yana mashairaha, yana tare da ita, yana rayuwa da ita a yayin farin cikinta, yana tare da ita, yana rayuwa da ita a yayin bakin cikinta. To sannan ne cikakken nutsuwa zai tabbata. Amma yaya za a yi ta baka haɗin kai? Yaya za a yi ita ta damu da halin da kake cikin na damuwa, na bakin ciki? Kai ka gwada mata, kai ka nuna mata baka tare da sai yayin farin ciki, yayin bakin ciki baka tare da ita. Ita ce ita ma za ta kasance tare da kai lokacin da ka shiga cikin bakin ciki? Wallahi ba za ta yi ba. Yadda kai mata haka za ta yi. Amma yayin da ka shiga cikin damuwarta, ka shiga cikin farin cikinta, kai ma haka za ta yi ma, sai a sattari gaba ɗaya, sai a samu nutsuwa cikakkiya. Wa qad kana an-nabiyyu, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance, yushariku ahlahu afrahahum, yana yi wa iyalansa, yana tarayya da farin cikin iyalinsa. Yayin da iyalinsa suke cikin farin ciki, annabi yana yin tarayya da su a wajen farin ciki. Hatta annahu tasabaqa ma Aisha, ya hawa wata rana sayyidina Rasulullah ya taba gasar gudu, sun taba yin gasar gudu tare da shi da sayyida Aisha marratayn, ya so biyu. Abu ne na farin ciki, shi wannan abu ne na nishadi, domin da aka yi tafiya yaƙi ne, ya ce da sabai su gaba, yana tawowa ba kowa, sai ce, "Aisha, zo mu yi gasar gudu da ni da ke." Ba abu ne na nishadi, faranta mata, yarinya ce malam. Ita kuma an kawo yarinya dole ya ka sauko ƙasa kai ma, ko da ko shekarunka sun yi can, sai ka sauko ka kai shekarunta, shine za ta da zama da kai, shine ka'ida. Malam suka girka a guje kuwa malam, an gane ko? Sai me? Sai annabi ya tserewa ainihin wato ya ta tserewa annabi, sai annabi ka ya tsere mata, ya yi ta dariya, ita ma tana dariya. Ina fata an gane. Wata rana ita ma sai annabi ya ce, "Zo mu ƙara." Suna ƙarawa kuma ya ta tsere mar, ita ma ta yi dariya. Sannan annabi jikinsa ya yi nauyi. To kaga wannan ba farin ciki ba ne? Tana murna, tana cikin farin ciki, yi tarayya da ita kuyi farin cikin. Tana son a yi wannan nishaɗin, tana son a yi wasa na gudu, tana son a yi cakulkulu, tana son a yi ɗan kokawa da kai da ita. Za ta goya ka, za ka goya ta, ku yi malam a tsakar gida da kai da ita. Fakanat tilkal musharakatu, kaga wannan tarayya da annabi ya yarda suka yi tare da sayyida Aisha, baban lil mawaddati, wata ƙofa ce ta ƙauna, wala marahi, da nishadi. Baka ce wai kai a'a ni babban malami ne, ka fa annabi. In kai wasa, kana wasa da matar ka, ta rena ka. Da Allah ka ji ba, ka ji sun raina annabi, ka ji sun raina shi. Kai ga cewa ni ai ba zan saka mace ba fuska ba, saboda ya tare na ka. Wa ya gaya ma? Har sai ka ba hujja wai da wasa da yaro gwanda mai kashi menene, gwanda kashi a gado. Kai ka ji, wa ya gaya ma wannan? Ba nasi ba ne, ƙarya ne. Annabi yana wasa da yara mala, yana wasa ga hinan da iyalinsa mala. Kaga waccan magana ba haka bace kenan. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance kazalika har yau, yuwasihim, yana kuma dafawa iyalansa, yana taimakawa iyalansa, fil huzni, a yayin damuwa. In suna cikin damuwa kuma yana tarayya da su, shi ma ya nuna damuwar, ya ɗaya iya ƙoƙarin da zai yaye musu damuwa, ya shiga ya fita, ya taimaka musu wanda wajen yadda za su fita daga damuwa, ya nuna damuwa shi ma sosai. Wa min amsalati zalika, yana daga misalan hakan, ma ja abin da ya zo an Aisha, daga sayyida Aisha radiyallahu anha, ita ta ba mu labari. Qalat, tace, qala li rasulullah, annabi ya ce da ni, inni la a'lamu idza kunta anni radiyatan wa idza kunta alayya ghadaba. Annabi ya ce ina fahimtar fa in kina fa koran ganye da ni, in ba ki fushi da ni fa ina ganewa, in kina fushi da ni fa ina ganewa. Kaga shi ya kamata ka san haka tsakaninka da kai da matarka. Ina fahimtar ba kya fushi da ni, ina fahimtar kuma in kina fushi da ni. Qalat, tace, fa qultu, he nace, min aina ta'rifu, ta ina kake gane haka? Fa qala, sai ya ce, amma idza kunta anni radiyatan, idan ba kya fushi da ni, fa innaki taqulina, sai in ji kina cewa, la wa rabbi Muhammadin, Za ta yi rantsuwa sai ta ce la wa rabbi Muhammadin, na rantse da ubangijin annabi Muhammadu. To suna koren ganye kenan. Wa in kunti ga alayya ghadaba, in ko kina fushi da ni, sai qulti, sai in ji kina la wa rabbi Ibrahima. Allah ka ji ba, ina rantsuwa da ubangijin Annabi Ibrahim. Ka ji dan Allah, saboda tana da hankali, tana da wayo mala. Qalat, tace qultu ajal, nace wallahi haka ne. Kaji fa annabi saboda kaifin nazarin, kai ma ana son ka ringa gane haka da matarka, ka san in ta yi wani behavior, ta yi wata ɗabi'ar, ka san alamar fa ta yi fushi da kai. Idan wata ta yi wata ɗabi'ar, ka san fa alamar fa tana koren ganye ne, fa tana fa farin ciki da kai ne. Ya kamata ka san haka da matarka, kai ma in kai tsaye kana da hankali, saboda annabi kaifin nazari ne da shi da hankali, yasa yake gane haka. Dan yanzu wani ne ba zai gane ba, domin ta tashi ta yi rantsuwa wata ran da kakanka, da ubangijin kakanka, kakansa ne fa annabi. Dan Allah za ka gane ba da ce fa wa rabbi Musa ba, da ta ce wa rabbi Musa ne ya ka gano abu, sai ka dan fahimta. Dan tsaka kaga Musa annabin Allah ne dan uwanka, amma da ta ce wa rabbi Muhammadin wa rabbi Ibrahim, wallahi wani ba zai gane ba. Tunda ai ta rantsa da kai ne wannan a ɓangaren da ubangijin kai, Ubangijinka, wancan kuma ta rantsa da ubangijin kakanka. Dan Allah me zaka damu? Amma annabi ya da ya gano, da ta ce wa rabbi Ibrahim ashe fushi take da shi, da ta ce wa rabbi Muhammadin ashe me, ashe a nan wajen tana koren ganye da shi. Sai ta ce wallahi ajal, haka ne abin da ka faɗa ɗin nan, wallahi ya rasulullah, na rantse da Allah ya annabin Allah, ma ahjiru illa ismaka, tace ba na kaurace maka sai sunanka. Aka ce sayyida Aisha tana da wayo. Ya ku mata, ku kwaikwayi wannan ɗabi'a irin ta sayyida Aisha mala, me kaifin nazari da hankali da wayo da dabara, ga tsananin ƙauna da take mai gidanta. Tace ban taɓa ƙaurace ma baya annabin Allah, sai dai in ƙaurace wa sunanka. Amma wallahi idan da zaka zo tana fushi da annabi, ka shigo gidan ba za ka gane tana fushi da annabi ba. Malam, aka ce ita ce mace mai hankali. Ba ki wata guda ba malam, sati guda kina fushi da mai gidanki, miki magana ki banza, ki daure fuska, abinci ba za ki ba, shara ba za ki ba, an gane, gadansa ba za ki je ba, inda yake ba za ki je ba, kina can kin tattare yaya yanke kun shiga wani ɗaki, kina can kina kalle kalle, ya zo ya magana kimar banza. Duk mace ta Garba ta yin haka. Aisha ba ta taɓa yi ba, sai da Aisha. Kai ba za ka gane ba wallahi, in banda annabin shi da ya gane. Domin ta ce wallahi ba na ƙaurace ma. Kalmar fa ba ta ƙauracewa annabi. Za su zauna su yi koren ganye, su yi farin ciki, su yi murna, su tafa, su yi nishaɗi, babu alama tana fushi da annabi. Wallahi ba za ka gani ba. Ina alamar fushin? Kawai in za ta rantse za ta ce wa rabbi Ibrahim. Kaga ba ta ƙauracewa annabi ba illa ƙauracewa sunansa da ta yi. A cikin me mun yi littafin a nan wajen, a makarantar nan mun yi shi. Annabiyu ma zaujatihi, ma azwajihi, ko ma zaujatihi. Mun karanta wannan hadisin a nan, ya kawo mana sharhinsa da bayaninsa a nan makarantar mun yi shi malam. Duk da ya mana wannan bayanin ya ce kaifin hankali ne da ita, kuma haka yake buƙatar duk ya mace ta gari ta ringa yi. Ba ka kuskure ki ƙaurace mai gidanki. Duk laifin da ya yi miki, sai in yana da kaifin hankali ma da kaifin nazari zai gane kin yi dan fushi da shi din. Shine ta hanyar ki cewa rabba, sai an gane ki ambaci sunan kakansa. An gane in yana da kaka, wa rabba, na rantse da Ubangijinka, wa rabba wane, wa rabba, ya ta ambaci sunan kakanka. Ta kafa annabi ya gane tana fushi da shi. An gane, kamar wata rana mun taɓa rigima da mai ɗaki na. A message na gane tana fushi da ni. Saboda za ta rubuta takan ce ya sayyidi, kawai ya ga ce Abubakar. Za ku ai na fahimta, ai na gano wallahi. Ana cewa ya sayyidi kaza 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 kaza, amma nan za ka ce Abubakar. Wallahi ina gani ma na ce to ana fushi yau. Kuma wallahi da haka ne na bi diddigi, an faɗi sunan ka ƙuru-ƙuru, wanda da ana sakayawa ana girmamawa, kana jin an ce wane, ka ga ba girmamawa, to kai ka san akwai ka yi laifi. Ba kai kamata ka rinka ganewa. Da Allah ana ganewa. Fa kana ya qara'u mashaa'iraha, kun ji annabi karantar abin da yake cikin zuciyarta yake, shine mashaa'ir. Kalmar mashaa'ira abin da ya shafi so, ƙauna, an gane, ƙi, ƙiyayya, damuwa, shine mashaa'ir. Kaji annabi karantar sa yake. Kai ma kana da hankali ka rinka karantar matarka. Ba a ce wai kai baka san da fashin matarka da rashin fashin matarka wani ba gane ba. Wannan daƙiƙanci ne. Wa yukhaffifu anha, kuma yana sauƙaƙe mata damuwarta. Haka annabi yake yi, yana karanta.
Da ya ga ta shiga cikin damuwa, zai san hanyar da zai sauƙaƙe mata wannan damuwar malam. Dan in baka karanta, yaushe zaka sani? Ita da kanta ita ringa cewa ba ai mai gidana ga hinan ne lusari ne, dan bai san zamanin bakin ciki na ba, bai san zamanin farin ciki na ba. Kamar wata da ta ce, an gane, take ga mai gidan, take bare, take cewa mai gidanta bai san kyau ba, dan tun da yake bai taba kallon ta ya ce kin yi kyau ba. Ta yi kwalliya, ta cakare, ta ɗame jikin, ta yi menene, ta ɗan zagaya, ta ɗan karkace, ta yi menene, amma wai bai zai kalli a kai yau shigar da kike, wallahi ta yi miki kyau. Suna jin daɗin irin wannan. Ta ce tun da take da shi bai taɓa yaba mata kwalliyarta ba. Shine ta ce shi daƙiƙi ne, an gane haka ta ce. Ta ce kuma zuciyarsa toshashiya ce, dan bai san kyau ba. Tun da take da mai gidan, ta ce bai taɓa yaba mata kyanta ba, bai taɓa yaba mata kwalliyarta ba. Ku ringa kula malam, babu kyau. Kamar yadda ta ce, ah wallahi mai gida kayi kyau, an gane, shigan nan ta yi ma kyau. Su ma suna buƙatar haka. An dasa ta kai ta kawo, amma ta ji kayi gugus. Jama'a, ba bai kamata ba, ku daina. Inna kalimatan mubahajatan fi lahazati farahin, malam ya ce kalma ta farin ciki a yayin farin ciki, aw musanadatan sadiqatan, ko kuma wani dan dafawa, an gane, dafawa ta gaske, fi waqati kadarin, lokacin da aka samu dan wani gurbata, shi ne aka samu dan kadarin gurbata, lokacin da ko ka dan bata mata rai, ka ga ita ma ta dan canza, ka faɗo ta kalma ta farin ciki ko ka dan dafawa, dafawa ta gaske, ta ja'al zaujata, malam, tana sanya matarka ta sha'uru, za ta ringa jin annaha laysa wahdaha, ashe ba ita kadai take zaune ba. Kamar waccan da na gama sai ta waye gari ta ce ai tana zaune ne ita kadai, kamar ba ta da miji, dan ba ta taba jin mai gidanta ya yabe ta ba. Kaga tana zaune ne kawai inda ka san ba ta da mai gida, ba ta da miji, an gane. To kalma ta farin ciki, ƙarfafa ta da zaka yi yayin da ta samu wani ɗan gurɓata, ta samu wata yar damuwa, malam, wannan tana sa ya mace ta rinka ji a ranta ashe tana tare da mai gida, tana tare da wani. Kai bal ma ha qalbun, za ta rinka jin ashe tana da tare da wani wanda yake da zuciya, ashe ba tana tare da dutse ba ne wanda ba yi da zuciya. Dan duk ɗan adam mai zuciya to yana jin damuwar wanda yake kusa da shi in ya shiga damuwa, yana ji a zuciyarsa, yana jin farin ciki yayin da ya ga masoyinsa ya shiga farin ciki. Amma idan an gane daman dutse ne, zuciyarsa ba raƙiƙiya ba ce, zuciyarsa sandararriya ce, ba zai ji haka ba. Ta ringa jin tana tare da zuciya, zuciyar da yus'idu li sa'adatiha, da yake farin ciki yayin da ya ga ta shiga farin ciki, waya hazinu, yake bakin ciki, li huzniha, yayin da ta shiga bakin ciki. Za ta ringa jin haka a ranta. Wa hadha, kaga wannan, min a'zami asbabi taqwiyatir rawabit az-zawjiyya, yana daga sababai, malam, masu girma da suke ƙarfafa igiyar soyayya, igiyar ƙauna ta zamantakewar aure. Irin waɗannan, ta ringa ji a ranta tana da wanda ya damu da ita yayin da ta shiga cikin damuwa, tana da wanda ya damu da ita, yana nuna damuwarsa da farin cikinsa yayin da ta shiga cikin farin ciki. To fa yana ƙara danƙon ƙauna, yana ƙara danƙon ainihin zamantakewar auratayya. Ya ku bayan Allah, kusan wannan izi, domin ta sha'uru, za ta rinka ji a ranta anna sharika hayataha, kaga abokin rayuwarta wacce suke rayuwa tare da ita, yuqaddiru mashairaha, yana girmama abin da yake damunta a zuciyarta na farin ciki ko na farin ciki ko na bakin ciki. Wa ya'ishuha ma'aha, yana rayuwa tare da ita a duk yanayin da ta tsinci kanta. Duk yanayin da ta tsinci kanta, malam, yana tare da ita. In tana cikin farin ciki zai dara, na ga yau kina cikin nishadi malam, an gane, ka zo ka tada ita cikin nishadi, wataƙila ta ɗan kunna wani ɗan kiɗa ma da take ɗan rawa, kai ma ya rawar da kai malam, kai ma shiga ya rawar da kai malam, ku tafa ku yi juyi, ai da kai sai ita ba ta ga fito waje ba, da za ce baka da mutunci, wai zan kai ba. Dan Allah ana ganewa, ku dara, ka zo ka tada ita kawai ta yi tagumi, me ya dame ki? Kaji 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 kaza, kai dan Allah, Allah sarki, Allah sarki, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, yanzu ki bi shawara ya kamata a yi, an yi na gani ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, shi ke kai ta fara walwala, saboda ka kawo solution din fitarwarta daga cikin damuwa. Amma ba ka watsar da ita ba kawai kai shige ka kai malam, ta yi tagumi malam, sai ta kanta za ta ga ta zo ta ce mai gida ba ka gani cikin damuwa ba, ko ka kula ni ma, wai ba ke ta dama. Dan Allah ka ji fa, da Allah ka ji fa, wani yake ta dama, me ya dame ni ne? Ka gani, wallahi daga nan ka ruguza soyayyarka, Allah ka ruguza zamantakewa auren ka malam. Ita ma wallahi in ka shiga wannan yanayin haka za ta yi ma.
Kuma wallahi ba ta damu ba. Amma zaujin ladhi yagibu an afrahiha, kaga mai gidan da ba ruwansa da farin cikin matarsa, aw ya tajahalu ahzanaha, ko tana cikin bakin ciki ya nuna kamar bai san ma tana yi ba, kamar yadda yanzu na faɗa. Ka zo ka tada ita kawai cikin a fuska ake ganewa wallahi. Ballantana har ta tagumi, sai ka ce kai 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 kai, amaryata, uwar gidata, cire hannun nan, babu kyau, ki daina tagumi. Waye ga miki ana tagumi? Waye ga miki mumini yana tagumi? Kina tare da ni zaki tagumi? Me ya dame ki yanzu in yaye miki? Kina tare da ni, hai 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 hata ya hata, ba za ki bakin ciki ba in Allah da kina tare da ni. Me ya dame ki? Wallahi ka san yadda wani abu a take nan ka kamo hannunta. Malam, suna son a rungume su. In baka san wannan ba, rungume ta malam, kai mata kiss. Ba ma yi sai mu ce wala adal larabawa ce malam. Ya ga mala adal larabawa ce malam? Ba ya ga ma. Ka gane, wallahi bakin cikin ta ɗari yayin da ka rungume ta, kai kiss ɗinta, ka ce ki daina, ki yi haƙuri, wallahi 90 ya tafi. Saura nawa? Saura 10. Kafin a jima babu shi. Yake da duk wannan abin ya tafi, ka lallashe ta. Amma ka ba fa innahu yahrumu nafsahu min babin wasi'in. Wallahi duk mutumin da ba ruwansa da farin cikin matarsa, ko yana nuna bai ma san tana cikin bakin ciki ba, to ya haramta wa kansa. Shine ya harumu nafsahu, ya haramta wa kansa min babin wasi'in, wata ƙofa mai yalwa mai faɗi, min almawaddatin, ta ƙauna. Wallahi ƙaunaka in tana ƙaunar ka dubu, Allah ya ta dawo shawara 100. Kai ma kai wa kanka asara. Wa qad qala annabi, domin annabi ya ce al arwahu junudun mujannada. Rai runduna ce da ta tattara waje guda. Duk rai malam a tattara waje guda yake. Ai ma'ana duk ran da kai ma ka tattaro shi, kana da rai tana da rai, yayin da ka zo ka shige ta sai ranka da ranta ya haɗu. Amma yayin da ka nuna baka damu ba, kai nesa da ita, sai ta yi nesa da kai. Ba mutumin da ba za ka yi zama da shi ka jawo shi jikinka ba. Shine abin da hadisin yake nufi, al arwahu junudun mujannadatu. Fa kullama sharakaha, shine abin da bakar barka ji ma'anar, duk lokacin da kai tarayya da ita fi mashairaha, cikin damuwar zuciyarta, cikin farin cikin zuciyarta, to izdada taqarrubul arwahi bainahuma, ruhin ku zai rinka kusantuwa. Amma an baka ba taba'a da wallahi nisa zai rinka yi. Junudun mujannadatun, ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ihtalafa. Shine duk wani rai da ka sani malam a dunkule suke a tattare. Yayin da ka nuna damuwarka da ita, ya ce sai ku kun zauna lafiya da kai da ita. Yayin da ka nuna baka santa ba, baka damu da ita ba, ita ma ita nuna bata san ka, bata damu da kai ba. Alhali fa a da a haɗe yake, ruhin ma a haɗe yake, ba inda ba ma haɗu ba. A alimin zarra da haɗe yake. In ka ga a duniya ana rigima, kai ne baka jawo ta ba, kai ne baka jawo shi ba. Amma kana jawo shi a jiki zai kaunace ka, kana jawo ta a jiki zai kaunace ta. An gane? Da ka santa ne? A kawai ka shige ka ji kana son ta, ka je kuma gidansu ka ringa lallabawa, kana kyautatawa, kana wannan kyautata da ke ba shine ka ringa jawo ruhin nata ba, ka ringa jawo ta. To in ka kyautata mata sai ta jawo jikinka, idan ka ki kyautata mata sai ta yi nisa da kai. Fa zawjul aqilu, ya ce miji mai hankali, ya Harisu, zai rinka tsananin san ala an yakuna hadiran, ya zamo yana halarta fi fardaha, farin cikin matarsa, bibtisamatin, ta hanyar murmushi, ya ringa murmushi, wa tahni'atin, da yi mata tahni'a, barkan ki wance, na ga kina cikin farin ciki. Ya nuna farin ciki shi ma ya ringa nuna murmushi, mai hankali kenan. Wa fi huznaha, a yayin da ta shiga damuwa matarsa zai dafa mata, zai kasance yana tare da ita bi muwasatin, da dafawa, taimako kenan, wa du'a'in, da addu'a. To fa ya ishi ma'aha, to lalle zai rayu tare da matarsa hayatan mutakamilatan, rayuwa cikakkiya wacce ba ta da gibi. Amma mutukar baka yi haka ba, rayuwa za ku yi mai gibi. Allah ba daɗin rayuwar malam, saboda rayuwa ba ta cika ba. Kai ba za ka yi farin ciki ba yayin da take cikin farin ciki, amma yayin da take cikin bakin ciki ba ruwanka da bakin cikinta. Da Allah ana ganewa. To rayuwar da za ku yi rayuwa ce rabi da rabi. Tazidul ulfata, rayuwa ce za ku yi rayuwa cikakke da take ƙara ƙauna, wata dumul rahamata, da take dawwamar da tausayi da jin kai malam. Mutuƙar a komai nata za ta yi, ita ma haka za ka gani.
Za ka ga in ka shiga damuwa za ta shiga, in kana farin ciki za ta shiga. Ba shi kenan kun yi rayuwa mata kamila ba? Amma in ba haka ba, ita ma ba ta yi ba, kai ba kai ba, yayin da take damuwa, ita ma yayin da kai damuwa ta watsar da kai, ba abin da ya dame ta. Wannan sunnar ya kamata mu kula da ita. Daga cikin sunnoni ne na kyakkyawar mu'amala da annabi ya gwada mana. Wannan ita ce ta huɗu. Mun gama da wannan babi, sai babi na 11, babi na kusan ƙarshe kenan. Daga shi sai babi na 12, shikenan mun hada littafin. Malam ya ce alhadi ashar na jina ɗan sauran lokaci ko mun yi ɗan dorawa ko liman? Eh, liman ma iya dorawa ko? Bismillah. Alhamdulillah. Albabu alhadi ashara, babi na 11, sunanun, ga wasu sunnonin da annabi ya koya mana fi tadyibil khadiri, wajen faranta zuciya, shine al-khadir, wa taqawiyatir rabidati, kusan da irin waɗancan da yake ta dai mamitawa malam, da ƙarfafar igiyar ƙauna. Shi ma waɗannan waɗansu sunnoni ne za a kawo ma wanda annabi ya nuna mana su da suke faranta zuciya, alkhadirin zuciya kenan, wa taqawiyatir rabidati, da suke ƙarfafa igiyar ƙauna. Ta farko, arrufuqu biz zawjati, tausasawa matarka, wa adamu ƙasar qalbiha, da rashin karya zuciyarta. Wannan yana ƙarfafa soyayya kuma yana faranta rai. Sanda ka fuskanci matarka, hasali ma gaba da ita tana buƙatar tausasawa. Ba a riƙon mata da tsauri, ba a riƙon mace da tsauri. Wannan tausasawar malam zai taimaki zuciyarta kuma zai karfafe ta. Wa adami kasari kalbiha, da rashin karya zuciyarta. Ka kiyaye karya zuciyar mace. Idan ka karya ta da wahala ta doro, ka yi asara tambaka wasa ba. Arrifuqu, malam ya ce kaga tausasawa, khuluqun nabawiyyun, halaye ne na annabi, rafi'un madaukaka, wa huwa tajul ma'asharatil hasana. Kai shine kambi ma, ashe irin kambun nan na sarauta da ake dorawa, ashe shine kambi ma na kyakkyawar mu'amala tsakaninka da matarka. A duk kyakkyawar mu'amalar da muke buƙata malam, in ba a saka tausasawa ba, an ruguza malam, an ruguza mu'amala. Mata rukon me ba a yi musu rukon tsauri, tausasawa ake yi. Domin fa inna Allah jalla wa ala, Allah mai girma da buwaya, kala ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi kyakkyawar mu'amala da iyalanku bil ma'rufi, da abin da yake sananne a shari'a. Wa min a'zamil ma'rufi kuwa, yana daga mafi girman abin da Allah ya ce mai mu'amala da shi bil ma'ruf din, an yuqabala zawju zawjatahu, mutum ya fuskanci matarsa, ya mu'amalanci matarsa bin rahamati, da tausayi, wallini, da tausasawa. Wa Allah ya kasara kalbaha, kada ya yadda ya rinka karya zuciyar matarsa bi kaulin jafin, da magana bushashiya, aw fi'ilin qasim, ko da wani aiki wanda babu tausayi a aikin. Magana, duk magana da ake son ka rinka matarka, ce magana ce danya, magana ce ta shagwaba, magana ce ta shagwabarwa, an gane? Amma ba ta rinka jin kalamanka suna fitowa da kauri ba, kalamanka da tsauri, ke da kikiya ce, da an magana komai kai sha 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 ce. A ba da Allah, kaulin ne jafin wannan malam, an gane? Ke wace irin jaka ce? Wannan kaulin ne jafin malam, ba yawa mata haka. Aw fi'ilin qasin, ko aiki na rashin imani malam, an gane? Yana shigowa ya doki malam ƙofa, tana bacci gaban ta faɗi, wai ba zai buɗe a hankula ba. Inda ka dawa ina kike? Wannan ai fi'ilun ne qasin malam, an gane? Kwanuka a rinka dukan su tun daga hanya, ka ji fa, kwanuka kawai da ya zo ya tarar irin akan hanya ba ya wanke wanke ba, ya doki wannan, ya doki wannan. Wannan ba kana ba ne. Fal mar'atu, ita ya mace, bi ɗabi'atiha, kaji ko, a ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗaya mace, raqiqati shu'uri, tana da siririn ji. Wallahi duk kankantar abin da ka faɗa sai ya yi mata tasiri a zuciya, balantana ka faɗa mata babba. Bakar magana ƴar ƙanƙanuwa in ta ɗan yi nazarinta kai mata, yanzu yanzu nan za ta ji shi a jikinta, balantana ka faɗi babba. Sariyatul inkisari, ya mace a ɗabi'arta mai saurin karaya ce, yanzu yanzu nan zuciyarta za ta karye mala. Walihaza, saboda haka ne ma shabbaha annabiyyu, annabi ya kamanta mata bil qawariri, da gilasai. Gilas ne da ka sani, An gane? Eh, me wannan ƙarura, an gane? Kwalba, kwalba, ƙarura, ƙarura, kwalba, gilas, haka mace take malam. Kama ja an Anasin, kamar yadda ya zo daga Anas, ƙala ya ce kana da Rasulillahi hadin, annabi yana da wani mutum mai zaki, hasanin sauti, wani mutum mai kora raƙuma, shine hadin. Hadin daga alhadi ne, shine wanda yake riƙe raƙuma. To shi raƙumi yana son ana tafiya, in ana son kada ya gaji, to a rinka sarewa, a rinka sarewa, ana jiyan wasu baituttuka na nishadi. Kaji da ka san dan adam haka raƙumi yake. A jejin ana tafiya da shi, idan ba irin wannan sarewar, ana busa ta, ana yin waɗansu irin waƙoƙi na kirari na nishadi masu shiga rai a hankula, shi kuma raƙumi baya gajiyar tafiya, duk nisan tafiya. Dole dole duk balarabe ya san wannan. Ana samun irin wannan mai daɗin murya. Annabi yana da Anjashatu, bararren bawansa ne, yana da daɗin murya. To shi yake riƙe raƙuman matayen annabi, an gane, yana zaburar da su, yana irin wannan sarewar, yana ɗan wasu waƙoƙi na nishaɗi wanda za su sa ga raƙumi na ta sauri, yana ta sauri. In ko ka daina, wallahi ga ta yana taɓaɓar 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 taɓaɓar, haka yake. Qala lahu rasulullah, da annabi ya ji sautinsa sai ya ce ruwaidan ya Anjashatu, ya Anjashatu, tafa hankula, ya hankula, la takasir alqawarira, kar ka ainihin kakkarya gilasai. Yani yana nufi ba'afatan nisa'i, raunanan mata, mata suna da rauni. Wannan sarewar wata malam sai ka ji zuciyarta nan da nan taya naka, wallahi kai tana kuka kawai, dan wannan sarewar da yake yi, dan wannan abin da yake, wallahi kai tana kuka malam. Annabi ya ce saurara, ta ba hankula, rinka tafiya shine ka rinka yin a hankula, ka rinka dan bari wani sa'in ka dan yi, ka dan bari kuma ka share. In ba haka ba malam, sai ka raunana min mata, ko kuma a'a, raƙuman sai su rinka tafiya mai ƙarfi inda za su zubo da iyali. Kuma na son a dan Allah ku ji inda annabi ya faɗa. Malam ya ce wal qaruratu, ka san kwalba, ka san gilas, inna ma tusanu, da Allah ba kiyaye shi ake ba, wa tuhfazu, tsare shi ake, ana kiyaye shi bi ludfil inayati, da kulawa ta sannu sannu. Kwana man riko da tsauri ne. Yanzu ka ɗauko mai, an gane, wani plus ɗinka, da Allah ya ka gana rikon plus, ɗauko ki fara a wurgar a dangwarar ya fashe. To irin rikon da kake wa plus ɗinka haka za ka yi wa matar kamala. Ka taɓa ganin an ɗauko plus da ƙarfi, an ajiye ki da ƙarfi? Bal fa in gulliza alaiha, idan aka takura wa gilas, in kasarat, karewa yake ko haka kwalba ko. To su ma mata haka suke. Wa kazalika zawjatu, haka mata aure take, haka mace take. In lam talqa min zawjiha rifiqan, in bata samu tausasawa daga mai gidanta ba, wa husna mu'amalatin, bata samu kyakkyawar mu'amala daga mai gidanta ba, sar'ana ma yazbulu qalbuha, da gaggawa zuciyarta za ta bushe. Allah sai kai mamaki yadda za a ga rashin imani da rashin mutunci da gare ta. Allah sai kai mamaki, ita ma zuciyarta yangwanewa take. Ya zabulu, ka san zabula, ya zabulu, yangwanewa, yadda ka san ganye yake bushewa ya yangwane, haka zuciyarta za ta yangwane. Wa yad'afu ata'uha, kyautar da take ma, wallahi ga ta yi rauni. Wani nishadi da take na damuwa da kai da kyautata ma da take yi, wallahi sai ga yayi sanyi malam. To wa min tamamin rujulatir rajuli, yana daga cikar ɗa namiji namiji ne, yana daga cikar ɗa namiji namiji ne, an yakuna fi baitihi rahiman, ya zama a gidansa mai tausayi ne. Ba wai a'a a ganka mai tsauri mai zafi ka rinka alfahari da wannan, ai ni namiji ne sai isa. A kai ba namiji ba ne. In dai a ga kai a gidanka mai tsauri ne, kai ba namiji ba ne. A ga gidanka mai taushi, a gidanka kai mai tausayi ne, alamar kai cikakken ɗa namiji ne. Yu'amalu ahlahu, aga kana ma'amalantar iyalanka bin rifiqin, da tausasawa, to kai ne cikakken ɗa namiji. Domin haka annabi ya gwada. Domin fa innan nabiya, domin annabi ya ce, qala, ya ce, ma kana rifiqu fi shay'in, tausasawa bata taba shigar wani abu ba, illa zanahu, sai ta ƙawata wannan abu. Wa ma nuzi'a min shay'in, Ba a taɓa zare tausasawa ba daga cikin kowane irin abu illa shanahu, sai ta lalata shi. Haka annabi ce. To ashe kaga burgewa ce, an gane, ado ne a same ka mai laushi mai tausasawa. Ba lusaranci ba ne a ce ai kai ne lusari malam, a gidanka kai kawai malam, an gane, sai a same ka a gida malam wai kai kawai inda ka san mace. Ɗabi'a ce mai kyau kaji. Wa ana Abi Hurairah, an karɓar daga Abi Hurairah radiyallahu anhu, anin nabiyin, daga annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce, man kana yu'minu billah, annabi ya ce wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, to fa iza shahida amran, idan ya halarci wani al'amari, to falyatakallam bi khairin, yayi magana da alkhairi, aw liyasukut, ko ya shiru. In dai wani al'amari ya bujuro, to ka faɗa alheri akan wannan al'amarin ko kai shiru, ba za ka faɗa alheri ba. Wastausu bin nisa'i, ga mahallin karatun, an gane ko, ku kyautata wa mata, in ji annabi, ku kyautata wa mata. Fa innal mar'ata, domin ya mace, khuliqat, an halicce ta, min dhili'in, daga autan haƙarƙari, min dhili'in, daga autan haƙarƙari. Wa inna awaja shay'in, mafi karkacewar abu kuma, fi dhili'i, a cikin haƙarƙari, a alahu, na can saman haƙarƙaran nan. Ka kalla mana haƙarƙarin da yake nan nan, ba ya fi tsayi ba, ya fi faɗi, amma ka rinka bin su mana, na kusa da shi yana dan faɗi, amma na kusa da shi in ka tafi bai kai faɗin na kusa da shi ba ko? Ka ringa tafiya, ka ringa tafiya, ka ringa tafiya, ka ringa tafiya, har ka je gashi na ƙarshen nan sai ka same shi, an gane, ɗan ƙanƙani ne haka yake, ɗan ƙanƙani, an gane. Kaga kalli kalli inda yake, ya kai na farko nan can ɗoruwar na farkon na can ƙololuwar ya fi kowanne lankwashewa a dukkan haƙarƙari idan ka duba, haka ƙa'idar take. To mace haka take, haƙarƙari ne ki ne ƙarshen na wanda ya fi kowanne lankwasuwa. Yanzu wannan na farko idan da za a miƙar da shi cikin sauƙi zai miƙe, daman yana da me, yana da faɗi ko? Amma na can ƙarshe fa yana da me, yana da ainihin tauyewa sosai, yana da lankwashewa sosai. Sai annabi ya ce, wa in zahabta tuqimuhu, idan kai fafatakar za ka tsaida wannan ɗan autan haƙarƙarin wanda ya fi kowanne, an gane, lankwashewa, kasarta karya shi za ka yi. Ƙa'ida ce, saboda ya fi kowanne ainihin me, ya fi kowanne lankwashewa. To in ka ce za ka miƙar da shi, ballewa zai, Allah ba zai miƙe ba. Wa in taraktahu, idan ka bar shi kuma, lam yazal a awaja, yana nan a lankwashensa. Kakka taba tunanin ya mace wai zaka ce zaka same ta giro yadda kake so. Me ya kamata ka rinka yi kenan? Istausu bin nisa'i khairan, ku rinka yi wa mata wasiya, ku rinka kyautata musu, ku rinka yi musu wasiya, ku rinka yi musu wa'azi, ku rinka yi musu nasiha. Malam, ita mace da wasiya da nasiha da kyautatawa, malam, da aka ake ribata ta, da aka ake samun ta. Amma wallahi ba da tsanantawa ba ne, ba da munanawa ba ne. Istausu bin nisa'i khairan, kaji ya ce istausu bin nisa'i sharran. Tana nan a lankwashanta, amma wallahi in kana ci, kana yi mata wa'azi, kana kyautata mata, wallahi to lankwashewan ma ba za ka gani ba. Kullum za ka same ta garo ita ma, kullum za ka same ta ɗoɗar, za ka same ta shaushau da mai malam, saboda kyautata mata da kake da ainihin wato wa'azi da nasiha da kake mata. Innal kalimata tayyibata, malai ya ce ka kalma da dada, walla musatal haniyata, ka ga runguma ta ƙauna da soyayya, runguma ta da dan shashafa ta, kana shafa kanta kina cewa ki haƙuri, ki haƙuri. Wannan zaratar rafira arraqiqata, kaga kallo siririn kallon nan ba doka harara ba, kallo irin na soyayya ba doka harara ba. Kulluha, duk waɗannan abu da muka jero ma, daddadar magana, an gane, daddadar runguma malam, an gane, kallo siririn kallo ba kakkauran kallo ba. Kulluha suwaru, duk wannan wani surori ne, wani nau'o'i ne, min suwarin rafiqi, na nau'o'in tausasawa, allati tahfazu qalban zawjati, wacce za ta kiyaye ma zuciyar matarka min alkasarin, daga karyewa. Kallo mai kyau ake so ka ringa yi da rungumar ta mala, an gane, kana dan shashafa ta, kana shafa kanta mala, an gane, da daddalar magana. Wannan shi yake me, shi yake kiyaye zuciyar matarka daga karyewa. Wata ja'alu mudma'innatan, shi yake sanya matarka ta zama mai nutsuwa, ta samu nutsuwa, ila zawjiha, zuwa mai gidanta, masaruratan, ta zama cikin farin ciki, Bi hayatiha ma'ahu, da rayuwar da take tare da mai gidanta. Wa in kana rifqu matsaluban, to idan aka ce shi tausasawa abin nema ne ma'a umumil muslimina, ga dukkan musulmai ma, ai haka hadisin ya nuna. A duk musulmai ma ana son ka rinka tausasawa tsakaninka da kai da su. Fa huwa ma'a zawjati, to tare da matarka aujabu, ai yafi wajabci ko wa alzamu, yafi lazamtuwa, tunda mutanen duniya ma gaba ɗaya su ake ka rinka tausasa musu. Kar ka rinka mutane rikon tsauri. Ya matarka, li'anna aqrabun nas ila ar-rajuli, domin matarka ita tafi kowa kusanci da kai, kai wa haqquhum, ita tafi kowa cancanta bi husn khuluqihi, da kyawawan halayenka. Ba wai a waje ne zaka rinka tausasawa ba, ba a waje ne za a san ka mai ɗabi'a kyawawa ba, ai tayabanka, amma a cikin gida kuma tana tsine ma albarka. Idan ka fita cewa take kada Allah ya dawo da kai, saboda bakanta mata da kake yi. Wa kad kana nabiyyu, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance arfaqan nasi bi ahlihi, ya fi shauran mutane tausasawa iyali. Duk duniya ba wanda ya fi annabi kyautatawa da tausasawa iyalinsa. Fama daraba bi yadihi imra'atan qaddu, annabi da hannunsa bai taba dukan ya mace ba, matarsa ko ba matarsa ba, bai taba ba. Amma yanzu akwai wani fa kawai da ta yi wasa fau yanzu ya mare ta, wai kullum nabi sa kenan, hatta hakura hatta saba, daga san jaka mala. Billahi lazi akwai mata da ta ce wallahi motsi kawai da dan magana fau ya dalla mata mari. Mugu ne mala, mara imani ne. Annabi bai taba dukan mace ba. Wa kana fi baitihi alyanan nas qalban, annabi a gidansa ya fi kowa laushin zuciya. Wa arhabahum mu'amalatan, ya fi tausayi, ya fi kowa tausayi wajen mu'amala da matansa. Bai za gadiba, idan annabi kuma ya fushi, lam yakasir qalba zawjihi, fushinsa baya karya zuciyar matarsa. Wai dan kai fushi matarka kai kaca kaca da ita, kai rugu rugu da ita, kai ta zaginta, kana bakanta mata rai da sai ka karya zuciyarta. Annabi bai taba fushi ba ya ci mutuncin iyalinsa, bai taba yi ba. Bal yu'alijul mawqifa bil hikmati was sabri, irin yanayin da ya faru to annabi yana ainihin ƙoƙarin magance wannan matsala da ta faru da hikima da haƙuri. Haka annabi yake. Sau nawa suka bakanta min rai, amma annabi ka taba jin yayi fushi dan bakanta min rai din? Sun fusata shi dan bakanta ran din? A gabansa fa aka kawo abinci ba mai rai da lafiya, sai da Aisha ta ɗau abincin ta fasa. Kai in yanzu ne sai ya farfasa mata jiki shi ba. Ka wannan wulakanci ne, wannan tozarci ne, kawo min abinci ki fasa min, gaggauta mata mari ya take ta, wallahi aka zai. Amma Allah ya annabi murmushi yayi kawai ya rubuta ita, ya tattara abincin nan malam, kwashe shi ya zuba shi a wata ƙwaryar malam, tattara wannan fashashe ya je ta gefe guda, ya ce babu ku ce dai bashi, bismillah ku zo mu ci abinci. Suka ci, bayan sun gama ya ɗauko wankakkiya malam mai kyau daga cikin ƙorukan sayyida Aisha ya ba wannan hadimin, ya ce je kai kai wancan baiwa Allah malam. Za ta yi magana ne in mata yi fasa mata ta tafi kai, sai aka kai mata fashashiya, ai nan ba ya adalci ba, wannan ne bai kamata ba, ya ka tsaya tsayin daka, sai dai a bata tata, domin shine ka'ida malam, tunda ta cutar da ita ta fasa mata, to ta ɗau tata a biya ta da tata. Amma ka je bambami, ka ji nan ya fusata, an gane, amma kaga ya gyara abin cikin hikima da juriya da haƙuri, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta ta hada nufusu, da hikima da haƙuri yake dawo da zuciya ta samu nutsuwa, wa ta'uda almawaddatu, har soyayya ta dawo ba tare da an bata rai ba. Fa zawjul aqilu, kaga mai gida mai hankali, magidanci mai hankali, ya ja'alu min ar-rafiqi manhajan, yana sanya kaga tausasawa zai sanya wani salo ne, wata hanya ce da musulunci take so. La yara fi shiddatihi rujulatan, shi baya ganin shi a matsayinsa na ɗa namiji, baya ce bari in amfani da matsayina na ɗa namiji in nuna ni fa mai ƙarfi ne, baya yi. Duk mai hankali baya yi. Bal fi rahmatihi wa rafiqihi kamalu muru'atin, shi in dai mai hankali ne yana ganin cikin tausasa wannan da yake yi, cikin ainihin lausasa wannan da yake yi, a nan fa cikakken mutuncinsa yake. In kana son ka gwada kai cikakken mai mutunci ne, mu ga tausayinka da jin kanka ga iyalinka yadda suka motsa, yayin da suka bata ma rai, to a nan ne kai alamar cikakken mai mutunci ne. Wa ya kasubu bi zalika al'ajara, kuma zai rinka neman lada Da yin hakan inda Allah, a wajen Allah. Haka ake so ka yi juriya, ka yi haƙuri malam, ka nemi lada a wajen Allah. Fa ya fuza, sai ka ga ya dace, bi rida rabbihi, da yardar ubangijinsa, wa rida ahlihi, ya dace kuma da soyayyar iyalinsa, wa tasafu lahu al-ishratu, zamantakewa mai kyau malam, ya zauna garau, ba za a taba samun tangarda ba. Mai hankali kenan. Mai hankali ba zai so gidansa kullum a ce ana hayaniya ba, kullum ana cikin bacin rai. Da hikima zaka gyara gidanka malam, amma ba da bacin rai ba, ba da ainihin zafi ba, ba da bakin ciki ba, ba da bacin rai ba, da duka ba, ba da cin zarafi ba malam. An gane? Da haƙuri da juriya da tausasawa, sai kaga ta gyaru, sai kaga ka gyara gidanka. Anan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta. Allah ya datar da mu. Sai mu tashi sunna ta biyu a cikin dai wannan ainihin wato babi, al-ittika'u fi hijri az-zawjati min suwar al-mu'anasati. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Allah ya ba mu rai da lafiya. Allah ka ainihin karɓa abin da muka karanta. Allah kuma ka ba mu ikon dabbagawa. Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Allah ka cika mana burukanmu. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ya gafarta wa malamanmu. Gidajen aurenmu Allah ya gyara shi. Allah ka gyara shi. Allah ka ba mu ikon ɗabbaka halayen annabi. Allah ka ba mu ikon kwaikwayon annabi sallallahu alaihi wasallama, da mu da matan baki ɗaya. Allah kwarara albarka a cikin ainihin gidajenmu. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabban ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرم. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.